Bismillahi Rahmanir Rahim. Min Qalb, kashi na 33. Yanzu ki tashi ki tafi bikon naki da kika ɗaure kanki zaki, dan ni bana cikin wannan mutuwar zuciyar. Mutuwa jikinta ya sosai, ta miƙe ta wanko fuskarta ta dawo ta ɗauki mukullan motar ta fice. Ba tare da ta ce ƙala ba ta shiga motar ta nufi gidan su Amatu. Tana isa ta yi fakin, ta fito tana daidaita kanta da nutsuwarta, sannan ta nufi cikin gidan. Tana isa falo ta shiga da sallama. Sai Iyamu da ke zaune a falon suka juyo suna kallonta. Sai ga Amatu ta fito daga kicin ɗauke da indomin da ta dafo. Tana ganin ta ita ma ta tsaya cak tana kallonta. Anti Salamatu ce ta yi saurin miƙewa tana cewa, "Zara, ke ce da yamman nan? Sani da zuwa." Iyamu ma cewa take, "Ƙara so ki zauna Zara, sani da zuwa. Fitar yamma?" Murmushin ƙarfin hali ta saki tana ƙarasowa ta zauna tana kallon Amatu, wadda ke kallonta tana mata sani da zuwa ita ma. Ta saki murmushi tana faɗin, "Amatu, idan ki kenan?" Indomin ta ajiye tana murmushi ta ce, "Anti Zara, ke dai kar ki ce komai, na kira waya ki Allah har so biyu bana samu." Zoɓo Anti Salamatu ta kawo mata suna ƙara gaisawa. Zara ta ce, "Iyamu, wannan ‘yar taki zane ta zami saboda rashin jinta. Yanzu ki duba ki ga yadda ta kasa aje fushin da take da mu. Shi yasa na zo da kaina na bata haƙuri tunda ta ki sauraron mijinta. To ni gani na zo don yau ba zan fita daga gidan nan ba sai da ita." Kallanta Amatu take cike da mamaki ta ce, "Anti Zara." Tsit antin ta yi saboda tsawon lokaci sai yau ta kira ta da Anti Zara complete. Jiwa ta kalle ta zuciya tana rauni da damuwar da take ciki, amma tana daurewa don kar ta kasa. Ta buɗe baki za ta yi magana suka ji sallamarsa. Dukkaninsu suka juya. Iya muna ganin sa gaisawa kawai suka yi ta bar gurin. Haka ma Anti Salamatu. Kallonsa Zara ta yi har ya ƙaraso gabanta bai ce komai ba. Ya kama hannunta ya miƙa da ita ya ce, "Zo mu tafi." Kallonsa ta yi da idanuwanta da ke son cikowa, ya sakar mata murmushin da ke nuna ban haƙuri yana girgiza mata kai. Ya ce, "Ita ta riga da ta taho gidansu. Ke da kike tare da ni ba zan bari ki banni ba. Ba za ki ba wa kowa haƙuri ba saboda son zuciyata." Wani irin sanyin daɗi ne yake kwaranya cikin zuciyarta har yana bayyanuwa akan fuskarta. Ta saki wani yalwataccen murmushi tana girgiza kai. Ta ce, "Tunda na zo zan koma da ita, idan har da akwai mutunci da ganin girma a tsakaninmu." Gyaran muryar kawu suka ji daga bayansu. Dukkansu suka juya banda Amatu da abin duniya ke neman sha mata kai. Falansa suka nufa dukkansu. Nan ya rufe ido dukkansu ya musu faɗa tare da bawa kowa laifinsa, kuma ya buga rantsuwar yau Amatu a gidanta za ta kwana, da daddare Iyamu da Salamatu za su kawo ta. Godiyar da Mahmud ya riƙa yi wa kawun ya sa su Iyamu jin wani iri saboda Zara ɗin. Bayan tafiyarsa Amatu ta sha kuka har ta gaji. Iyamu ta kalle ta tana faɗin, "Amatu, ki ji tsoron Allah. Ko biki zauna da mijinki lafiya dan Allah ba, kya zauna da shi lafiya ko dan baiwa Allah nan ta samu nutsuwa a gidan aurenta. Kar fa ki manta shi aure haƙuri ne a cikinsa kusan gaba ɗaya. Baki yi rayuwar zaman aure da Khalil ba ya rasu, sai yanzu za ki yi rayuwar. Kuma wallahi idan har kika sake kika ɗaga Mahmud hankali har hakan yasa ya shiga haƙƙin Zara, Allah ba zai taɓa barin ki ba. Matan nan ko ba komai duk wanda ya same ta a abokiyar zama ya huta a rayuwa. Saboda matar da ke danne kishin mijinta dan kawai a zauna lafiya, ai ita ce a bar so da tattali. Don haka Amatu, dan Allah ki ɗauki ido ki koyi haƙuri, kuma ki zauna da matan nan tsakani da Allah kamar yadda kuke a da. Wallahi tausayi take bani, kuma ina tsananin ganin girmanta." Ita dai Amatu banda hawaye ba abin da take, saboda hukuncin da kawu ya yanke a kanta. Da wani ɓangaren kuma yanzu ne ma za su fara tsara zaman auren da kuma kishin, tunda yanzu ne za a haɗe su a raba musu kwanan aure da komai ma. Ɗaki ta koma, Anti Salamatu na haɗa mata sauran kayan shan da iya muke haɗa mata kullum tun ranar da aka fara maganar tarewarta. Har dare ba su gama shiri ba, sai bayan isha ta yi wanka ta shirya cikin wata farar lafaya da wani les mai taushi. Aka bi ta da turarurruka masu sanyin ƙamshi. Suka fito bayan kawu ya ƙara tashi nasihar. Andi ne da kansa ya aiko direba ya zo ya ɗauke su. Suka nufo Zabira inda ake jiran isowarsu. Suna isa Zabira kai tsaye motar da ta ɗauko su sashen Andi ta nufa da su. Saboda har Maduba da Ummi na can da shi kansa Mahmud ɗin. Wanda ranar ya koma MD Zabiransa sak, miskilanci da izzarsa suka motsa, ko wayoyinsa duk a kashe suke. Abu ɗaya kawai yake ji a tattare da shi, shine nutsuwar zuciya da ta ruhi, har ma da ta gaggan jikinsa. Wanda ya gama tabbatarwa da kansa cewa tabbas Amatu ta riga da ta zama wani babban ɓangare na jiki, zuciya da rayuwarsa. Tunda har yake jin wannan nutsuwa mai sanyin daɗi a tattare da dawowarta gare shi. Suna shigowa a kansa idonta ya fara sauka. Ta ɗauke kai tana sunkuyawa, ta zauna daga ƙasa gefen Ummi da ke kallon fuskarta tana bayyana da farin ciki da murmushi. Da Mahmud ɗin Andi ya fara nasiha akan haƙoƙin mace da ke kan mijinta da kuma ire-iren halayen mata da dole miji sai ya yi haƙuri da su, saboda raunin mata da kuma rashin zurfin tunani da rashin haƙuri irin na wasu matan. Kafin ya dawo kan Amatu da nasihar zama da miji da girman haƙoƙinsa a kanta da girmansa da ya fi na kowa a kanta yanzu.
Ya ƙara da nasihar adalci a tsakanin mataye biyu da kuma haƙurin zama da abokan zama. Kafin daga nan Andy ya yi wa Amatu kyautar aure ta sabuwar mota fil sak irin ta Zara, bambancin su kawai na kala ne, ta Amatu ash, ta Zara kuma fara. Godiya sosai suka yi masa suka fito, Umi na riƙe da hannunta. Suna yin gaba kaɗan ta sa mata wani abu a cikin hannunta da ke rufe a cikin 'yar ƙaramar kwalba. Suna shiga mota ta ce, "Shanye ki ban roba." Kallon Ummin tai tana sake kallon abun. Ta ɗan ɓata fuska za ta yi magana, Ummin ta ce, "Ba na son jin komai, hanzarta ki shanye ki bani." Ta sake mararece fuska tana kallon abun. Anti Salamatu da ke sit ɗin gaba ta juyo ta ƙwace kwalbar ta buɗe tare da ɗora mata a baki tana faɗin, "Da Allah shanye, da abin daɗi ne da yanzu kin fara maganar ƙari. To wannan daɗinsa sai kin fi kowa." Rufe mata baki Amatan ta da sauri tana zaro idanu saboda kunyar Ummi. Ji take kamar ta nutse a wajen. Ta saci kallon Ummin tana faɗin, "Haba Anti Salamatu, ni dai kar ki fara zancen nan naki dan Allah." Ita ma Anti Salamatun kunya ta ji, dan ta manta gaba ɗaya Ummi na wajen, ga kuma Iyamu duk da suke tare. Saboda sun saba da zantukansu na banza da su maman Jiniyo shi yasa. Shanyewa ta ta miƙa Ummi kwalba daidai iso wasu ƙofar fat ɗinta. Mota har ƙofar falo ta faka. Suka fito, Ummi na riƙe da hannunta tana faɗa mata maganganu ƙasa-ƙasa irin wanda za ta rikita miji da su. Ita dai Amatu kunya kamar ta ƙwace hannunta ta zura da gudu. Amma Ummin ba ruwanta, faɗa mata take har suka shiga falon. Wasu turarurruka Ummi ta fitar cikin jakar hannunta, ta fesa Amatan a ko'ina na jikinta. Masu wani irin sanyin ƙamshi, daga ji ta san ba za su wuce oud ba, masu tsananin tsada. Take ƙamshinta ya ƙaru, ta shiga fitar da wani ni'imtaccen ƙamshi mai sanyin daɗi, sannan su kuma suka fara ƙoƙarin tafiya. Anti Salamatu ta ce, "Zara ko lafiya? Na ga ban ganta ba. Na ɗauka ma za mu same ta a nan, gashi har za mu tafi." Ummi ta ce, "Eh kam, ni ma dai yau ban ganta ba. Kuma ni ma ɗin na yi zaton za mu same ta a nan tana jiran isowar mu." Iyamu da ta miƙe tana gyara zaman mayafinta ta ce, "Me zai sa Zara ta zo nan ta zauna tana jiran mu? Kar fa ku manta ba kamar da ba ne. Yanzu ana magana ne akan Amatu ta zama matar mijinta. Dole wani abin za ta kama kanta, ba kamar da da Amatun take a matsayin ƙanwarta ba. Yanzu kishiyarta ce, dole akwai raɗaɗi ko yaya ne a ranta." Tsit Amatu ta yi tana sauraron su, saboda duk lokacin da aka yi mata tunin kishiya, sai ta ji kamar hankalinta na son tashi. Sai dai girma da nauyin Anti Zara da har yanzu take gani, take kuma ji a tare da ita, yana danne kishin da take ji. Shi yasa take sauke zafin kishinta a gun Mahmud, saboda ba za ta iya kallon fuskar Anti Zara ta yi fitinar kishi da ita ba, duk kuwa zafin kishinta. Saboda abu ɗaya da ta fahimta kuma ta lura, Mahmud da kansa zai iya kiranta da butula akan Zara idan bata nutsu ta iya zama a cikinsu ba. Yanzu kam akwai aiki a gabansu su duka na iya zama da juna. Bayan tafiyar su iya kasa tashi ta daga inda take zaune, ta shiga tunani daban-daban akan rayuwarta da kuma ranar farko da aka fara kawo ta cikin fat ɗin nan a matsayin matar Khalil Ɗahir Zabira. Yanzu kuma gashi an kawo ta a matsayin matar ɗan uwansa Mahmud Ɗahir Zabira. Duk da an sauya sashen gaba ɗaya babu inda zaka iya gane shine wancan ɗin, amma memories ɗinsa suna nan a cikin zuciyarta. Hawaye suka ciko idanunta suna ƙoƙarin gangarowa ta ji an buɗe ƙofa. Bata ɗago ba, amma ƙamshinsa da ya shiga hancinta da motsin shi da ba shi da ƙarfi ya sa ta fahimci waye ya shigo. Ta rufe idanuwanta ta buɗe a hankali ba tare da ta ɗago ta kalle shi ba, sai ma sake limshe idanuwan nata da ta yi. Ƙarasowa ya cikin nutsuwa da kamalarsa ya zauna kusa da ita sosai. Ƙamshinta ya shiga hancinsa. Ya ɗago fararen idanuwansa da suka gama galabaituwa a santa ya zuba mata, tare da riƙo hannayenta ya sarƙe da nasa. Ya sauke ajiyar zuciya wadda ita ma ta sauke tata a ɓoye cikin cikinta. Kasa magana ye saboda baya jin yin maganar. Ya kwantar da kansa akan kafaɗarta yana sake sarƙe hannunsu. Suka yi shiru a hakan, sai numfashi da ƙamshin juna da suke shaƙa, nutsuwa na shigar su, duk da babu wanda ya fito ya faɗa. Amma numfashinsu da ke fita yana bayyanar da hakan. Sun jima a hakan babu wani motsi, sai da ya gama samun dukkanin nutsuwar da ya rasa, kafin ya sauke numfashi tare da ɗagowa ya kalli fuskarta. Suka haɗa idanu, ta sauke nata tana ƙoƙarin rufe su. Ya kai hannu ya juyo da fuskar ta yana kallon halitta da ita kaɗai ke iya rikita MD Zabira. Bai san lokacin da ya saki wani irin murmushi ba, yana kallon bakinta da iya fidda magana ta arziki da ta tsiya. Fuskarsa ya kai dab da tata, yana kallon cikin idanuwanta. Ya sumbaci leɓanta yana sake sakin murmushi cikin taushin murya da ta sa ta ɗago idanuwanta cikin rashin yadda ta zuba masa. Ya ce, "Ba zan iya rayuwa babu ke ba, Mrs. MD Zabira. Da haka kada ki sake tunanin bari na. Saboda komai zaki ba za ki iya barin rayuwa da ni ba." Sai ya miƙe tsaye hannunta yana cikin nasa har lokacin. Ita ma ya miƙar da ita yana faɗin, "Zo mu je mu ci abinci. Zara na jiran mu." Ba musu ta biyo shi suka fito, hannunsa na riƙe da nata. Ita ma sai take yi tana kallonsa. Duk da ta san so yake a zauna lafiya, amma dai mamakinsa bai daina kama ta ba, saboda ganin yadda ya sauya ɗin.
Dama ita ba ta da niyyar zama da miji babu shakuwa, ba wasa da dariya, babu hayaniya, babu mugun wasan guje-guje idan hakan ta kama. To ina daɗin rayuwar auren take? Tana son ta more sauran ƙuruciyarta a tare da mijin aurenta, don haka babu wani daga mulki sai oda a shirin zamanta da shi. Suna shiga, Anti Zara na fitowa daga ɗakinta, cikin adon riga da siket na lace maroon. Ta yi ɗan simple makeup ɗinta, ga ƙaramin cikinta da ya ɗan fito. Ta yi kyau ita ma, sai ƙamshi take. Sai dai suna ƙarasa shigowa ƙamshin da ke jikin Amatin sai ya danne nata. Ta ƙura Amatin idanuwanta da ke son raunana da irin dacewa da kyan da suka yi tare da juna. Sannan ta kalli hannuwansu da ke sarƙe. Take ta fara kiran sunayen Allah tana kore shaiɗan daga zuciyarta. Ta saki murmushi tana kallon su da faɗin, "Sannu da zuwa, Amatu." Murmushi Amatin ta saki tana kallon sa da shi ma ita yake kallo. Sannan ta ce, "Na gode, anti." Kallon emdin Zara ta yi, ta ɗauke idanunta daga kan hannunsa da ke riƙe da na Amatin tana faɗin, "Na gama abinci fa." Dining ɗin dukansu suka nufa suka zauna. Zara ce ke zaune kusa da Mahmud ɗin, suka shiga cin abinci. Ita dai Amatu abin shan kawai ta sha, sai cokali biyu da ta yi ta ce ta ƙoshi. Shi ma ba wata yunwa yake ji ba, amma ya zauna ya ci abincin sosai tare da Zara, har yana yaba abincin sosai, saboda fara sanin halin mata da yayi. Ya fahimci sun fi son koyaushe ka nuna musu yabawa da kulawa. Aiko hakan ya faranta ran Zara, musamman da ya nuna jin daɗin abincin nata a fili, sai damuwarta ta ragu sosai. Suka baro dining ɗin, ita ma yana riƙe da hannunta. Suka iso ya zauna da ita akan kujera, ya zauna a gefenta yana kallon Amatu da ta matsu ta wuce. Ya fara musu bayani da nasiha, tare da roƙon dan Allah su zauna lafiya kuma su mutunta juna. Duk da ya san suna ganin ƙimar junansu sosai, kafin ya sanar da su kwana bibbi zai riƙa musu. Daga haka aka tashi. Amatu ta fara wucewa, shi kuma ya bi Zara don ya sake lallashinta, abin da baya faruwa a zamansu. Mamakinsa da jin daɗin hakan ya sanyaya zuciyarta sosai, har ta ce masa ya tafi gurin Amatu tana jiransa. Ɗakinsa ya nufa ya shiga ya wanka, yana fitowa ya tsaya ya yi wata waya kafin ya fice. Ko da Amatu ta dawo daga sashen Zara, ɗakin da ta tabbatar shine nata ta shiga. Ta ajiye wayarta akan bedside drawer, ta warware lafayarta ta naɗe ta kai wardrobe. Tana buɗewa ta tsaya kallo cikin mamaki, ganin kaya shaƙe har da waɗanda aka ɗinka da waɗanda ba a ɗinka ba. Ga ƙananan kaya nan da jallabiya iri-iri waɗanda ya san tana sawa. Murmushi ne so suɓuce mata da ta kai hannunta kan tarin ƙananan kayan da ke jere, wanda ta ga bonshot ne suka fi yawa. Abin da ta lura ya fi so kenan, wato shigar da za ta fiddo cinyoyinta duka waje. Rungume ta ta ji an yi, da ya saurin juyowa saboda bata ji motsin shigowarsa ba. Kallon fuskarsa ta yi cikin basarwa, ta zame daga jikinsa tana jefar da lafayar, ta rufe wardrobe ɗin, sannan ta bar gurin ta nufi toilet. Ta jima a ciki babu abin da za ta yi, tana ta saƙa da warwara, kafin dai ta wanke hannuwanta ta yi alwala kawai ta fito tana goge fuskarta da ɗan ƙaramin tawul. Sai ganin lafayarta ta yi ya miƙo mata yana cewa, "Ki mayar, ina so zan cire miki ne, ina son in sake ganin ki a cikinta, don kin yi kama da Salaha." Ba tare da ta kalle shi ba ta karɓa ta nufi gaban madubi tana naɗawa, shi kuma ya zauna akan kujera yana kallonta, hannuwansa naɗa a ƙirjinsa. Tana gama ta juyo ta kalle shi ta gefen ido, ya taso yana murmushi, ya kama hannunta suka nufi ɗakinsa. Suna shiga wani sanyin ƙamshi da ke hancinta, saboda kalar turarurrukansa ba Arabians ba ne, nasa designers ne, English perfumes. Kamar yadda ta yi zato ne, komai na ɗakin nasa fari ne da milk color, saboda su ne kalar da ya fi so. Da dumar sallah ya ciro ita ma milk color. Ya shimfiɗa yana kallon ta ya ce, "Kin yi alaula ko?" Sai da ta ɗauke kai kafin ta buɗe baki da kyar ta ce, "Eh." Bata sani ba, yadda take ɗaure mishi ɗin yana ƙara burge shi, saboda shi fushin nata ma ƙara sa masa wani sabon santa yake. Ki yi haƙuri. Ƙin jiyowa ta ta kalle shi, ta zame hannuwanta za ta miƙe ya ƙara matse su, kai tsaye ce, "Ina son ki." Jack ta tsaya daga ƙwace hannun da za ta yi, zuciyarta ta fara tsananta gudu. Ta kasa motsawa, haka ma ta kasa jiyowa ta kalle shi. Ya limshe idanuwansa ya sake buɗewa, ya ɗora akan hannuwanta da yake riƙe da su, cikin murya mai taushi ya sake cewa, "Ina son ki Amatullah ke Sale, kuma ina mai baki haƙuri. Dan Allah ya kamata ki sauke wannan fushin haka." Jiyowa tai tana kallon fuskarsa, zuciyarta na ƙarasa bugawa da ƙarfi. Idan Mahmud Zabira ɗin da ta sani ne yake furta su. Sai dai zumuɗin zuciya na son kama ta. Gudun kar ta ba da kanta yasa ta miƙe a hankali tana zare hannuwanta, amma sai ya dawo da ita jikinsa ta hanyar fusgota ta faɗo ƙirjinsa. Ya ba ta kyakkyawar runguma yana faɗa mata wani abu a cikin kunnenta, wanda ya sa ta saurin zaro idanu waje, ta kalle shi da wata irin muguwar kunya. Bata san lokacin da ta fara mintsininsa ba ta buɗe baki tana faɗin, "Wallahi ni sharri kake min, Allah ba zan yadda ba." Dariya yake mara sauti da hayaniya, wanda yau ne karanta na farko ganin dariyarsa ba murmushi ba. Ganin ta kunnu sosai da abin da ya faɗa ɗin, Ya sa shi miƙewa yana sosa inda ta mintsine shi. Ya ce, "Ai sai ki fasa min fata da irin wannan mintsinin naki." Biyo shi tai tana sake kunnuwa, har lokacin kunyar zancen bai sake ta ba. Ta nufe shi tana cewa, "Sai ka janye wannan sharrin da kamun, ba zan yadda ba." Tana isowa gurinsa ya riƙe hannuwanta tare da shigar da ita ƙirjinsa. Ya kai fuskarsa kai tsaye ya haɗe da tata. Sannan ya haɗe bakinsa yana bata wata ni'imtaccen sumba da ya kashe mata jiki. Har ya warware mata lafaya jikinta bata sani ba. Sai ya cira ta gaba ɗaya zuwa kan ƙaton gadonsa, yana rage masa hasken ɗakin ta mukunnin gefensa. A hankali ta buɗe idanunta da ke cike da nauyin baccin da bai gama isarta ba, saboda sai bayan sallar asuba ta samu ta yi baccin. Tana gama buɗe su da kyakkyawar fuskarsa ta fara cin karo dab da tata. Numfashinsu na sarƙuwa cikin na juna. Ta kalli idanuwansa da ke limshe, ta gangaro kan leɓensa. Wani gajeren numfashin samun nutsuwa ya subuto mata. Ta motsa hannunta da ke sarƙe cikin nasa, sai ta ji ya sake matse su. Ta maido da kallonta kan fuskarsa, da mamakin da alama idanuwansa biyu kenan. Hancinsa ta ji akan nata ya haɗe fuskarsu. Ta kai idanuwanta kan idonsa daidai yana buɗe su cikin kasalar baccin da bai gama sakinsa ba. Ta ɗauki idanuwanta a hankali daga nasa. Za ta sake zamewa ya sake ƙin bata damar motsawa. A hankali ta buɗe bakinta da ke daidai kunnensa. Cikin ƙaramin sautin da ya ƙarasa kashe masa jiki da saukan masa da kasala ta ce, "Yunwa." Da kire iya buɗe idanuwansa da suka yi laushi da yanayin yadda ɗumin numfashin bakinta ke shiga cikin kunnensa. A kasalance ya sake ta ta tashi zaune, sannan ta sauka daga kan gadon ta nufi banɗaki. Wanka ta yo ta fito ɗaure da tawul brown. Ta nufi wardrobe ta ɗauko wani ɗan ƙaramin tawul ta shiga goge kanta. Ta nufi gaban madubi tana neman dryer, amma sai ta ga babu a ɗakin. Ta waiwaya ta kalle shi, ta ga idanuwansa kyam a kanta yana binta da kallo kamar wani mayan ƙarfi. Sai ta fasa tambayarsa. Dan ganin har da 'yan miskilancin nashi da ya hana shi tashi bare magana, sai binta kawai yake da idanu. Ta nufi ƙofa ta fice zuwa ɗakinta, saboda akwai a can, ta gani jiya a gaban madubi. Tana isa ɗakin ta zauna a gaban madubi, ta jona hand dryer ɗin sannan ta hau busar da gashinta. Ta kalli fuskarta ta cikin madubi da ke ta ƙyalli. Tana gama ta gyara kanta ɗaure, ta shafa Neutrogena oil a jikinta da body mist, sannan ta fesa spray. Ta ƙara da humra mai sanyin ƙamshi, ta miƙe ta koma jikin wardrobe, ta buɗe. Bata wani tsaya zaɓe ba ta ɗauko plain dry lace peach kala riga da siket ta saka. Ta fito falo tana ƙoƙarin nufar kicin aka ƙwanƙwasa ƙofa. Ta nufi ƙofar ta buɗe. Cikin sa'a kuwa abinci ne Anti Zara ta aiko musu. Da haka sai ta fasa aikin. Ta ajiye akan dining ta kama hanya don ta je ta tado shi. Aka sake ƙwanƙwasa ƙofar. Da haka ta koma ta buɗe. Nan ma abinci ne daga Ummi. Shi ma ta karɓa, duk ta haɗa ta ajiye akan dining ɗin. Tana juyawa da nufin ta je ta taso shi sai gashi ya fito shirye tsaf cikin wani milik ɗin yadi mai tsananin taushi da ya bayyana da tsadarsa a fili, ya nufo ta. Ya kalli kwalliyarta tare da nuna yabawarsa a fili. Ya mata kallon ƙasa-ƙasa da ya sanya ta jin kunya mai tsanani. Saboda kallon ya ƙunshi ya gama saninta ciki da wajenta. Sauke kai tai daga kallonsa tana juyawa. Ya riƙo ta ya dawo da ita gefensa, suka nufi dining ɗin. Ya sake kallon ta ƙasa-ƙasa da wani irin murmushi, har sai da ta gaji cikin muryar shagwaba ta ce, "Daddy, Allah zan tashi na tafi." Karamar dariya ya mara sauti yana sauya kallon nasa daga kanta. Ya ce, "Okay, sorry, sorry, na daina, zo na baki kici." A kan cinyarsa ta ci abincin yana bata tana bashi. Sai sake kashe masa jiki take da rashin zamanta guri ɗaya. Da kyar ya gama cin abincin ya ɗauke ta suka koma ɗaki. Ƙarfe 11 har kusan da rabi sannan suka fito. Tana riƙe da hannunsa. Ta sauya wasu kayan saboda wani wankan da ta yi. Ta yi simple makeup ɗinta, ta sa janjan baki mai ja sosai a leɓenta. Wanda ya zauna daram akan leɓen nata yake ɗaukar hankalinsa, amma dole ya ɗauke kai. Suna shiga falon Zara ya saki hannunta ya nufi sama inda Hafsatu ta ce musu tana can. Ya bar ta tana kallon hannun nata da ya saki domin zuwa ga wata. Take wani rashin jin daɗi ya taso ya rufe mata zuciya. Ta zauna akan kujerar falon a hankali tana kiran sunayen Allah tare da kore shaiɗan daga cikin kanta.
Amatu sarkin ƙarfin hali, wai zai je ga wata. Nan fa kika zo kika same ta. Ni dai wannan takaddama na ga yadda za a ƙarƙe. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.